Fusatattun matasan Arewa sun yi wa Rarara mummunar tsinuwa kan sabuwar waƙar da ya yi wa Tinubu Support. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fusatattun matasa a Arewa sun yi wa Rarara Dauda Kahutu mummunar zagi da tsinuwa kan abun da ya aikata na yi wa Tinubu waƙa ana tsaka da fita zanga-zanga. Baya ga haka, bayan waƙa, Rarara ya haɗa wata gangarumin zanga-zangan kuma hana zanga-zanga, saboda an yi zanga-zanga ne domin hana fita zanga-zanga, saboda su a ganin su Tinubu ya yi komai da kuma abubuwan da suka dace a ƙasan, wanda haka shi ya kawo ɓace-ɓace da kuma tashin hankula a TikTok, inda mutane da dama suka nuna rashin jin daɗinsu game da abun da su Rarara suka aikata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba mun faɗa muku kare ba ne, ba ku yadda ba? Ba mun faɗa muku ɗan wahala ba ne, jaki ne, kare ne, kun ki yadda. Kuna zuwa kuna zagin mu a kan shi, ɗan tsinanniya, jaki kawai. Ai kai Rara, ko zan daina zagin kowa a social media nan, kai in zan daina zagin ka, Allah ya tsine mu. Wallahi sai dai a kashe ni akan ka, na rantsi da Allah, tunda kai mugun karfa ne, dan bura uba, shege, jaki kawai, shege da kiki, jahili. Sai dai kaya asara. Wallahi tsohuwan nan taka in ta haifi alkhairi a tare da kai, Allah ya tsine mu. Gaba ɗaya sharri ne a tare da kai, dan jaka kawai, shege, tsinanne, jaki. Ku kuma duk wanda kuka san kun bi shi, kun je an ba ku rigunan nan kun sa an raba muku 50,000 50,000, kuma dukan ku Allah ya tsine muku albarka. Duk uban da ya daga mun kafa a cikin ku, Allah ya tsine wa gindin maman shi. Yan bura uba, shegu, kai kawai. Kun zo kun tara followers a aikin banza da hofi, ba ku san amfanin su ba. Kuna cin amanar mutane, yan wahala, tsinannu kawai. An je ana haɗa kai da ku, an je an kama muku hotel, kun yi kwana 2 a ciki, an sai muku kaza kun ci, an zo an ɗauki 50,000 50,000 an baku, wai kun je kuna faɗan alkhairin Tinubu. Dan me cin uwarku, wani alkhairi Tinubu yayi? Wai ya ce wai kowane local government a ringa ba su kuɗin su. Na rantse da Allah in ga muku wata magana, shi ma Raran dan ba san inda zan gan shi bane. Kai da zan ga Rara face to face, zamu iya buɗe damba fa. In ya buge ni, ya bugi banza. Ni kuma na tabbatar sai na faffasa mai baki. Ku kam a cikin ku duk yan daudu ne, ba uban da zai iya tsaya a gabana ya ce zai faɗa da ni, na rantse da Allah. Ai ga kunan, ga kunan gaba ɗayan ku, ga kunan. Duk uban da ya san ya je ya sa wannan rigar wai da sunan yana yarba wa Tinubu, Allah ya tsine mai albarka. Dan me cin uwarku, shegu, tsinannu, yan wahala, jakai kawai, yan bura uba, wanda iyayensu suka yi asaran haihuwarsu. Ku dai kun yi asara in dai ka san ka je ka anshi wannan rigar wai da sunan kana yawa wa Tinubu, durin uwarka. Wallahi ko zan daina zagin kowa a social media, duk uban da ya fito ya ci albasa da sunan yan arewa, tunda ni ma dan arewa ne, da sunan cewar wai ba ma cikin wani kangin rayuwa, wai kai da Allah ya sa na zo gifta da gurin nan, ba dai ku taru ku kashe ni ba. Idan ba sai na yi fada da ku ba, Allah ya kona ni. Sai na yi fada da ku, sai na bin kowa zan da naushi. Wallahi sai dai ku taru ku kashe ni. Yan bura uba, shegu kawai. Ko kunya ba ku ji, kun zo kuna posting, an je an ba ku wata guntuwar 50,000 ɗin da bata wuce ku sa data da ita na kwana 2 ba. Kun zo kun zubar da mutuncin ku, kun zubar da kimaku. Ga irin ta nan ai. A haka arewa ake tunanin za a haɗa kai? Yan bura uba, shegu. Tun maganin mu ai, maganin mu, matsalan mu kenan. Kuma nan a haka 2027 din za su ƙara zuwa su ƙara raba muku wata banzar 5,000 5,000 da taliya da atamfa, ku ƙara zaɓar su, su zo su ci gaba da kashe mu, suna tsawwala mana rayuwa. Yan bura, in dai ka sani, ga kunan dukan ku, ba zan iya tsaya in lissafo sunan ku bane, su Mubarak Unique Pikin ɗin nan, su Bakano, su kai dukan ku, har da su Abdul Gaya ɗin nan, sai katan jahilin cikin kuɗin nan, wannan Alhikima din. Kai ma durin mamanka. In kun bar ni na ƙara kwana a duniya, Allah ya tsine muku albarka. Na alƙawari na daina zagin kowa a social media, amma an daɗe baya abin da ya taɓa ni irin wannan abun ba. Yan bura uba, shegu kawai, shegu, tsinannu, jahilai, yan durin uwa. Duk uban da na haɗu da shi a hanya, in ya ɗaga mun kafa, Allah ya tsine uwar babanku dukanku. Mutum ya tare ne ga an zai iya duka na, shegu, jahilai. Ko kusa ya tracking ɗina, ni ma a kama ni, tunda na ga yayin kama mutane ake yi. Yan bura uba, jahilai, tsinannu. Dan girman Allah mutane ku musu, duk wanda kuka san ya je gurin nan an bashi rigan na yasa, kuma yi sharing bidiyon ne ya gani.
Ya san na zagi uwarsa, na tsine mai albarka, in ga inda matakin da za su iya ɗauka. Ba ku ba, baban na kuma Rara ya ci durin uwarsa. Yan bura uba shegu kawai. Kun je kuna saida mana yanci, kuna sawa ana kashe mu akan wani canji canji. Ku je ku ringa saida mana rayuwa, yan bura uba shegu kawai.
Barka da dawowa. To, bayan wannan da kuka gani kuma, a halin yanzu akwai wasu 'yan TikTok ɗin jibgi-jibgi waɗanda suke ta Allah wadai da wannan abun da Rarara ya yi, inda ya goyi bayan gwamnatin Tinubu duk da an sace uwarsa. 'Yan Arewa sun fito sun yi ta addu'a Allah ya bayyana ta, amma yanzu kwatsam bayan fitowanta sai gashi Rarara ya koma gidan jiya, inda aka yi hira da shi ya ce lalle zai yi wa Tinubu waƙa kuma zai sake mai waƙa saboda yabon gwani ya zama dole. Wanda a cikin 'yan TikTok ɗin wasu suka ce lalle ya samu baki dole saboda uwarsa ta dawo lafiya, amma da kashe ta aka yi ai da yanzu ba zai zo yana yin wannan maganan ba, saboda akwai iyayen yaran da 'yan bindiga suka kashe su, wasu kuma har yanzu suna hannu ba a sako su ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku yadda rikicin ya ci gaba. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mun babu a cikinsu wanda idan ka ɗauki ₦50,000 ka bashi da murna yana jin daɗi yana godiya kamar ya ma sujjada zai karɓe ta. Na biyu, iyayensu talakawa ne, ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. ‘Ya'yan talakawa ne. Kuma ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, shinkafa buhu da ake siyarwa ₦90,000, duk cikinsu nan ba wanda zai iya siyan shinkafa ₦90,000 duk cikinsu nan. Ba su ba, a gidansu iyayen da suka haife su ma, wallahi azim ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, duk cikinsu babu wanda a gidansu za a iya siyan shinkafa buhu ɗaya ₦90,000. Ko za a siya sai da ƙara-ƙara, sai an sha wahala. To yanzu irin waɗannan yaran su ne suke fitowa suke nuna ai komai is okay, all is well, babu wani damuwa, babu wani matsala. Ya ke tunanin za mu samu ci gaba? Matasanmu sun zama ba su san kansu ba, ba su san ciwon kansu ba, ba sa kishin kansu, ba sa kishin iyayensu, ba sa kishin ƴan uwansu, ba sa kishin halin da ake ciki, wanda su ne ma suka fi kowa jin raɗaɗi, suke fi kowa zama cikin tashin hankalin damuwa da matsalar da ake ciki. Saboda cikinsu babu wanda ya fi ƙarfin abinci, babu wanda ya fi ƙarfin riga, babu wanda ya fi ƙarfin wurin zama, babu kuma wanda iyayensa suka fi ƙarfin duk waɗannan abubuwan da na lissafa. Yanzu daga cikinsu da babansu zai gani, watakila sai ya kusa tsine masa albarka, saboda kila baban kebura yake kwasa. Amma look at them, wani a cikinsu ya fi kila wata 2 bai ci kaza ba. Yau an zo an sai masa kaza, an sai masa Mirinda. Kawai saboda kaza da Mirinda, watakila da ɗan kuɗin datar da za a bashi, ya fito yana sukar 'yan uwansa talakawa. Ya fito yana sukar 'yan uwansa talakawa. Duk a sanadiyar 'yan uwansa talakawa sun ce sun gaji da yanayin da ake ciki, zanga-zanga za su fita su yi domin nuna wa shugabanni takaici da kuma damuwar yanayin da ake ciki don a samu sauƙi. Wanda idan aka samu sauƙin nan, shi yana ciki, babansa yana ciki, babarsa tana ciki, 'yan uwansa suna ciki, danginsa duka suna ciki. Don babu wanda yake baya karɓar kebura a cikin 'yan uwan nasa da dangin nasa da iyayensa ma da shi kansa. Amma kalli, saboda rashin sanin kai, wai sun riƙe kaza da fantar da aka siya musu, wai sun fito suna nuna cewa wai babu damuwa, while there is a problem. Wanda kun aka kalle kuma ku ne true definition na problem ɗin da ake ciki, ku ne true definition na yunwar da ake ciki. Domin wannan abin da ku ya tabbatar da cewa a cikin yunwa kuke, a cikin jalala kuke. Yan Arewa, idan za mu nutsu mu nutsu, idan za mu haɗa kanmu mu yaƙi matsalolin da muke da su, mu haɗa kai mu yaƙi matsalolin da muke da su. Idan ba za mu haɗa kai ba, to kowa ya je abin da ya ga dama, ba a daku ba, ba a bugu ba, a bari sai an bugu tukunna, sai kowa ya gaya wa jikinsa dan ubansa.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa fusatattun matasan Arewa sun yi wa Rarara mummunar tsinuwa da zagi sakamakon abubuwan da ya aikata na goyon bayan gwamnatin Tinubu kan ganawa mutane azaba da gwamnatin ke yi.
Lalle Rarara ya tabbata marar kunya sannan kuma butulu, domin kuwa abin da ya yi ya ba wa mutane mamaki. Ba jima da sace uwarsa ba, ya zo kuma ya sake goyon bayan gwamnatin Tinubu, gwamnatin da bata samar da tsaro ba wa 'yan ƙasarta da sauran wasu abubuwa dai. Rarara yanzu haka kowa ya ji ya tsane shi, wanda hakan ne ta jawo aka yi reporting account ɗinsa na Facebook inda aka kulle shi, amma yanzu ya sake buɗe sabo. Duk da haka jama'a sun ce za su sake bin sabon ma su saka a rufe. To masu sauraro, anan muka karkare komai. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.